Karon farko gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya yi martani mai zafi game da rikicinsu da mai gidansa Kwankwaso kamar yadda ake yaɗawa. Gwamnan ya yi fatali da labarin da jaridar Daily Nigerian ta buga cewa rikicinsu da mai gidansa ya yi ƙamarin da har baya ɗaukan wayarsa. Gwamnan ya nuna ɓacin ransa matuƙa bisa wannan ƙage da aka musu, domin a lokacin da yake wannan jawabi muryarsa har rawa take saboda tsaban tsananin ɓacin rai. Sannan kuma ya ce daga yau ya hana duk wani wanda ya ƙara kiransa da cewa ya tsaya da ƙafarsa, to jama'a su masa hukunci. A hirar da aka yi da gwamnan a daren jiya na tsawon awa 2 da minti 13, gwamnan ya ce in ban da kyakkyawan mu'amala da yake son yi da 'yan jarida ba, da sai ya ɗauki matakin shari'a akan wanda ya buga wancan labari.
Raɗe-raɗe da ake.
To ai ni na farko ma dai ni ban san ma me zan ce muku ba. Amma na gode Allah ka ci ba a ji bakina ba. Na ɗaya dai ni ba mai maganar ba ne. Ni action nake so. Ba cece kuce ba. Action, zafin aiwatar da abin da ya kamata wanda al'umma za su amfana, ba cece kuce na rigimar siyasa ba. Na biyu, sai na ce abu kamar wasa, ƙaramar magana ta zama babba. Wani mawaƙi ne yake? Garba Supa, eh. Abu kamar wasa, ƙaramar magana ta zama babba. Amma babban abin da zan tambaya, su da suke wannan yamutsi din, suke wannan magana, ka ɗauke su ka ɗora su a sikeli, ka ga shi mai girma Kwankwason suke so ko Abban suke so ko fitina suke so su yada. Idan kai sa su a sikelin, to sai kai judgment, sai kai hukunci. Wannan kujera ta gwamna, ya kamata al'umma su sani, kana fa ba a san mu da cin amana ba. Sabon abu ne. Allah ne ya bani amana, mutumin shine sila. So ake silar da Allah ya nufa na zama shi zan shigan ciwo mutunci, har a ce wai ya kira ni sau 30 da kaza ban ɗauka ba. Shin a ina suka samu wannan? Kuma WhatsApp suka je ko ina ne suka je suka ba su wannan dama? Ai kaga labarin da nake samu kulona na kai, a ɗauko wani abu, a ɗauko a haɗa. Kuma ni in banda ina girmama 'yan jarida, ina son mu'amala mai kyau da su, wallahi azim da sai na kai wanda ya wannan kotu ya yi proving. Amma ni na sani, mai girma jagora ya sani ƙarya ne, saboda haka babu wannan magana. A shekaru na 40 da shi mai girma sanata, 40, 40, ka gaya min a duk cikin 'yan siyasa na yanzu wanda suka shekara 40 suna tare. Duk 'yan siyasa nake gaya ma, ba wai shi kaɗai da ni ba, a jihar Kano ne shekara 40 wasa ce? Amma fitina ba ta fito ba sai da Abba ya zama gwamna ya fito. Nan ce kujera ta fito fiye, kar ku manta, duk abin zama fiye muke tare da shi. Mun yi aiki a Cala, wannan dam ɗin da nake faɗa ta Ƙaraye, shekara da shekaru. Mun yi aiki a ma'aikatar albarkacin ruwa shekara da shekaru. Ya yi ritaya, na yi ritaya. Ya shiga siyasa, na shiga siyasa. Da ya shiga ita na shiga. Ya zama gwamna, na zo na yi PA. Ya bar gwamna ya tafi guri kaza, na bi. Ya je kaza, na ji. Duk a waɗannan shekaru ba taɓa samun rigima ba. Duk a wannan shekaru, yi wa kanku adalci. Sai yanzu da na zama gwamna Saɓani dai sai dai saɓanin harshe da haƙuri. Je ku tambaye shi, ko shekaran jiya na nanata masa na ai na je wajensa shekaran jiya. Saɓani na harshe da haƙuri da mutum bai. Kuma ni ina mamaki. Wai so ake in je in ci masa mutunci? In ma ya yi abin da ya yi, mutane suna ban mamaki. Kuna gani yanzu kun fara raina na canja ko? Saboda wannan tambayar. Na magana from the bottom of my heart. Sanda yake mulkin, ba mu taɓa yi ba. Yau Allah ne ya kawo ni kujerar nan. Ba wanda ya ban kujerar gwamna. Allah ne ya bani. Kuma wa'adin da Allah ya yi, shi zan yi. In Allah ya ce 2027 zan tafi, dabara ta ce ko dabarar ku ce ko dabarar wani ce ta kawo ni. In Allah ya ce zan ci gaba, zan ci gaba. Ma'ana shine in Allah ya yi Abba ne zai ci gaba 2027, al'umma ne za su zama sila. Su za su yi judgment, su za su yanke hukunci, ne musu alheri ko ne musu mugunta. Wannan kujera ta gwamna ya kamata al'umma su sani, kana fa ba a san mu da cin amana. Sabon abu ne. Allah ne ya bani. Bani mutumin shine sila. So ake silar da Allah ya nufa na zama shi zan shigan ciwo mutunci. Har a ce wai ya kira ni sau 30 da kaza ban ɗauka ba. Shin a ina suka samu wannan? Kuma a wannan shekarar da muka yi, a 30 ɗin da kaza da suka ci ban ɗau wayarsa ba, a wata nawa ne? Kuma WhatsApp suka je ko ina ne suka je suka ba su wannan dama? Ai kaga labarin da nake samu wannan, a ɗauko wani abu a ɗauko a haɗa. Kuma ni in banda ina girmama 'yan jarida, ina son mu'amala mai kyau da su, wallahi azam da sai na kai wanda ya wannan kotu ya yi proving. Amma ni na sani, mai girma jagora ya sani ƙarya ne. Saboda haka babu wannan magana. Kuma ni dai ban sani ba, amma dai a yanayin da na tashi ba ni da wani abu against mai girma. Kuma duk ƙarerraki da ake yi akwai rigima, wallahi la'azimu ni dai a tsaya a sani na babu. Kuma ina mamaki, ai sai mun gama ko za ku ga. Ina mamaki magana wai tsaya da kafa. Shi wannan tsaya da kafarka ni a wajena cin fuska ta ne, ni as gwamna of Kano State. Cin fuska ne. Tsaya da kafarka yana da ma'ana da yawa. Sit down. Yana da ma'ana da yawa. Amma babban ma'ana shine gwamna kai butulci. Ita ce babban ma'ana. Shin me mai girma Kwankwaso ya tare? Ko me za ka ce ba dai kujerar nake ba? Duk abin da muke yi na cin gaban nan, na taimakawa al'umma, duk abin da muke yi, walau na samar da ababen walwala al'umma, jin daɗin al'umma, walau na kiwon lafiya, walau na ilimin da ake yanzu gashi nan jihohi duk sun kora koya, walau na noman da muka yi magana, walau na yanayin tsaftar, walau na yanayin empowerment, sana'o'i da tallafawa mutane, walau na mu'amala, duk ban iya ba kenan. Duk abin da muke yi din ba a fitowa a yayata, amma ga wasu jihohi nan, ga wasu ƙasashe nan suna sha'awa. Misali, sai a ɗau abu ɗaya na fitina a ce wai tsaya da kafarka is the greatest insult da ake mu. Ma'ana kenan ba mu san me muke ba kenan a wajensu. Kuma yanzu maganar da nake ƙara mamaki, shin Kwankwason nan duk masu waɗannan surutan sa'an su yi sanda yake cikin ƙarfin mulki, waya waya zai suna ina? Ko shi dan jaridar yana ina da yake wannan ƙagen waya wasi? Ina so na amfani da wannan dama ni kira, in dai mutum masoyina ne, Ko a gwamnati, ko a siyasance, ko a mu'amalance, daga yau da muka yi wannan hira da ku, kada gwamna ya ƙara jin maganar saya da kafarka a jihar Kano ko a Najeriya. Kuma duk wanda ya yi, ina so al'umma su masa hukunci ba da yawuna ba. Kuma ni a tarbiyyar da na taso da ita a gidanmu, a zuriyar ba mu taso da cin mutuncin al'umma ba, ba ma shugaba ba, al'umma. Shi sa kuke cewa wai Abba yana da tausayi, Abba yana kaza. It's nature.